Madalla. Malam, da Allah ina da tambaya.
Waye kai, daga ina?
Kana magana da Yusuf Jafar daga Zamfara Wanzamai.
Yusuf?
Yusuf Jafar daga Zamfara Wanzamai.
A Zamfara kake?
Eh, a Zamfara nake, malam.
Gari ne Wanzamai din?
Eh, Wanzamai ne garin.
Sunan a koko duk garin Wanzamai ne?
A'a, ba sunan ne garin ke na, malam.
Ok, sunan garin ne Wanzamai, na ɗauka duk garin Wanzamai ne.
A sunan ne garin ne, malam.
Ok, to me ya faru, Malam Yusufu?
Malam, jiya ne wani abu ya faru ne da tsakani da Allah, ina sallar magariba. Na yi raka'a biyu, to sai wani mutum yana a gabana. Ya tashi ya manta wayar shi, kuma daga ni sai cikin masallacin nan ban iya sallar sallah ta ba, sai na mashi irin abin nan da yan oka da suke yi ne, mashi irin so suna haka.
Kamar ya?
Kuma ban gama kamar ne mashi irin fito irin yadda ake kiran yan oka da irin.
Ok, idan ya zo ya ɗau wayarsa.
Eh, a cikin sallah ya zo ya ɗau wayan shi, sai ya waigo ya ɗau wayan shi. To malami, na ci gaba da sallah ta, kuma ya abubuwan suke?
Fito kai kuma?
A ba fito ne ba, irin
Ɗin nan da ake?
Eh, cikin sallah ba.
To, subhanallah.
Wallahi.
Bai da yake akwai dalili, amma dai gaskiya malamai ba sa so mutum yana sallah ya fitar da wani harafi da yake da alaka da magana.
Da wala malam, na ga zai wuce da kuma ban tashi ba.
To yanzu dai ka kiyaye gaba, ka kiyaye gaba.
To yayi, malam.
Ƙara ka gyara murya ko kai tasbihi ka ce subhanallah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Ya Shek.
Kana lafiya?
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya, malam.
Da wa muke tare?
Sha'ibu Jafar da ba ta kuma da.
Sha'ibu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya kwana biyu, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah malam.
Eh, kana lafiya?
Lafiya lau malam, Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya taimake ka.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Malam, wallahi tun na ji, fatan mu dai Allah ya ba mu shugabanni na gari, malam.
To amin, amin, amin malam.
Allah ya albarka.
Malam Malam Kumurya, amin, amin.
Na gode malam.
To mun gode Kumurya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Abubakar Aleda daga nan jihar Kebbi.
Abubakar Aleda.
Na'am malam.
Daga Kebbi ko?
Insha Allah ta'ala.
To me Aleda din?
Eh to suna ne malam, saboda mun zo nan Abuja lokacin akwai kuɗi aka samu Aleda.
Lokacin akwai kuɗi, yanzu ba kuɗin kenan, Abubakar.
To alhamdulillah malam.
Allah ya dawo da su to.
Amin ya haji ya kai malam.
Eh to ka ji abin da muke tattaunawa yau?
Eh to na saurara sama sama saboda wajen mu ba ne tafsin sosai wallahi.
To muna godiya Abubakar Aleda. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Sallar kuka da mace.
Sannu, kana lafiya?
Alhamdulillah, sunana Habibu Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Habibu Dahir Adnan.
Daga Ɗanbatta.
Daga Ɗanbatta. Habibu.
Habibu Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
To Malam Habibu.
Eh, akara mukallahu. Eh, na ji yawwa. Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Eh, muna jin ka.
Yawwa, akara mukallahu, a na ji batu da ake tattaunawa a kai. Amma tambaya ta nema akan yanayin sallah ne, misali zan ce. Shin nunawa ko mutum ya siffanci da cewar da an gan shi lokacin sallah ya yi, ana irin a mai magana cewa a lokacin sallah ya yi, wannan iya shiga babun kamar yake nan akan ko ya abin da ya kasance?
Kamar yaya?
Irin misali a zo mutane suna zaune, da an ga ya zo, mutum ya zo giftawa, za a ce aka wani ya to gashin lokacin sallah ya yi. Shi kuma
A to ai ba masallaci za shi ba?
Eh, masallaci zai ji.
A to
zai ji abu karan shi kamar irin ana nuna cewa
misali in ya jin sai ya zama kenan in ba su faɗa ba ba zai zo ba?
Ba zai.
Ai to shine, ai akwai abin da kake yi ko an yabe ka kana yi, ko ba a yabe ka ba kana yi.
Haka yake.
Akwai abin da kuma sai an yabe ka kake yi, in ba a yabe ka ba ba ka yi.
Haka yake.
To wani farkon ba matsala, dan an yabe ka akan abin kirki bushira ce mai kyau.
Ok, to alhamdulillah.
Eh sosai. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Wane ne?
Kada a manta dai mun yi magana kan abubuwa guda 10 da suke kyautata alaƙa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina tare da Abubakar Alamin daga Sabon Sai na Dace.
Abubakar Al-Amin.
Eh, daga Sabon Sai na Dace.
Wace jiha?
Niger State, Niger State, Sabon Sai, Niger State.
Ok, Niger, ya sunan garin naku, Sabon me?
Sabon Usai.
Sabon Use, ok. Sabon gari ne?
A tsohon gari ne, Kaga local government.
Ok, sunan garin kenan?
Eh.
To, Malam Abubakar Al-Amin, Niger, Sabon Use. Ka ji abin da muke tattaunawa?
A ce alai malam, malam dama ina da ɗan wani tambaya ne.
To, bismillah.
Malam, tambaya na misali kamar yanzu mutum yana tuka mota. Sai wani ya fito, wata mota ta buge shi. Da motar ta buge shi sai ya tashi sama, sai ya faɗo kan windscreen na mota. Mota na haka misali. Yanzu azumi sai ya rasu. Yanzu ni zan yi azumi ko kuma dai a'a, wanda ya fara buge shi ne sai azumi?
To a yanzu ba sai hukumar kiyaye haɗura sun faɗi cewa a cikin ku waye ya jawo mutuwarsa. Idan misali hukumar kiyaye haɗura ta ce to kai da ka bige shi, shi da ya tunkuɗo shi kanka ya faɗo ne haka lafiyar salau, kai kuma da ka ja, to kai ne ka sabbaba mutuwarsa. To kaga kai ne zaka yi, ko kuma aka ce a da ya bugo shi da ƙarfi ya bugo shi ya faɗo kan mota, kafin ya faɗo kan mota kamar wataƙila ya riga ya mutu. Saboda haka kawai kai kamar ƙarasa ya kan mota, to kaga wancan ne zai azumi ba kai ba. Eh, to yayi kyau, masha Allah. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ana magana da Aminu daga nan jihar Katsina.
Daga wa?
Daga jihar Katsina, Aminu.
Aminu Katsina.
Eh.
To Malam Aminu Katsina, ina a Katsina?
A Katsina daidai Sabon Layi.
Ok, cikin gari kenan?
Cikin gari.
Sabon Layi. To Malam Aminu, ka ji abin da muke tattaunawa? Ko wata tambaya gare ka?
Shirin ne, ni tambaya ce gari.
To muna ji, Allah sa mun sani.
Kamar mutum ya haka yana kasuwa, irin yana sai da abubuwa. Sai mutum ya zo ya sayi abu, wani sai wani ya siya ya zo da wani ne abu.
Sai aka yi me?
Sai ya zo da wani sai ya ne abu daga kamar daga hannun mai saidawa. Shi kuma wancan sai ya ce zai sai da shi. Ya halatta mutum ya siya ya kara shi wani abu koko?
Ban gane ba.
Wani kamar mutum ne zai zo da wani su biyu. Sai ɗaya ya sai ne abu hannun mai shago.
Shi waye mai siyan?
Mai sayan tare za su zo da mai sayan.
Shi mai siyan bai iya ciniki ba ne ya zo da wancan ya siya masa?
A'a, amma irin haka ba shi wani zai sai mai shi.
Ok, siya zai ya bashi bashi?
Yawa, ya zai iya bashi bashi. To shi kuma sai ya samu mai shago ya ce ya siya.
A ina, an hana wannan, ai wannan shi ake kira bai'ul ina.
To.
Ka siyi abu tun da zai siyar, shi kuma zai siya ƙasa da yadda wancan ya siya masa ne.
Zai so kasa don
To ka gani, to shine bai'ul ina.
To Allah ya
An hana wannan, amin amin amin. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Yawwa, kuna waya da Awwal Kabiru ne daga nan Jigawa.
Awwal Kabiru, kana lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Sai a Jigawan ina?
Ta alhamdulillah malam.
A Jigawa ina?
A Jigawa Gumel kenan.
Ok, na gane. To Malam Gumel, kana lafiya?
Masha Allah. Malam, muna da tambaya ne akan kallon ƙwallon kafa ne. Da wannan tambaya din. Shin kallon ƙwallon kafa haramun ne a musulunci ko kuma akwai wani sassauci ne a ciki?
A wane lokaci?
Eh, a kowane lokaci ai yau ka sani ana sawa ne Lokacin sallah.
Ai ka Ka san matsalar, ka san to babban matsalar bal kenan. Ba ma kallon nata ba ne, in ana sallah za a kashe?
A ba za a katse ban ana sallah.
To
sai mutum ya ga dama ya fita ya je ya sallar.
Sai ya ga dama, ai kawai shi mai gidan ne zai kashe ya ce lokacin sallah yayi.
Okay. To yanzu malam
To baka ji na faɗa ba? Gashi na faɗa cewa kar ta hana sallah. Ai kallon bal ba shine laifin ba, abin da za ta hana ka lokacin da kake kallon ta shine laifi. In ta hana ka sallah, ko ta hana ka karatu, ko ta hana ka sana'a, ko ta hana ka kaje yaƙin iyayenka, ko ta hana ka kai karatu, kaga ai ta cuce ka. Amma duk ka gama da waɗannan, ba lokacin sallah ba ne, ba lokacin karatu ba ne, ba lokacin bi, duk ka ce wa iyayenka ba wani abu, ba mai kira na, ba mai jira na, ba wani abu, aka ce eh ka je ka kalli bal ɗinka. Amma in za a yi sallah, da an ce Allahu akbar sai a kashe.
Oh, haka ne malam abun kenan.
Eh, to kuna kashewan an ce Allahu akbar?
Malam, ba a kashewa.
To ai kaji, to kai yanzu Malam Awal Kabiru Jigawa, kai abin da zaka yanzu. Ai kaga a bayanin da muka yau shine duk abin da kake yi ka dinga ganin girman Allah.
Haka ne malam.
To ko me kake yi kaji an ce a tashi ai sallah, ko karatu ne, ko me kake a duniya, ba ma kallon bal ba, kaji an kira sallah ka dakata ka je kai sallah. Ai wata ran kai ka kanka zaka ga cewa baka da buƙatar yin komai, ka dan samu lokaci ka dan yi wasa, ka motsa jiki, ko kai bal din, ko ka kalli bal din, ko kai kaza. Ko? Yawwa, to shine matsalar. Malam Awal Kabira magana akan kallon bal. Muka ce kallon ba shine babban matsala ba, matsalar shine abin da kallon yake haifarwa. Abubuwan da kallon suke haifarwa suna da yawa. Akwai maganan ƙaunar kafirai, akwai ɓata lokaci, akwai sa gaba, akwai ƙiyayya, akwai musu, akwai jayayya, akwai rashin sallah da makamantansu. Alo?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Lafiya lau.
Ya kyau malam. Malam, nace Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya taimaka mana a cikin
To, amin amin. Wane ne daga ina?
Na'am.
Ka waye da kai daga ina?
Jamilu ne.
Jamilu, kana lafiya, daga ina?
Lafiya kalau, daga nan Katsina.
Ok, Jamalan Jamilu ne daga Katsina.
Yawwa, nace malam tambayar shi ne.
Eh. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ana magana da Halliru daga jihar Nasarawa.
Amiru.
Halliru.
Ok, Halliru.
Na'am, daga jihar Nasarawa.
Ok, daga Nasarawa. To muna jin ka, Bala Halliru.
Kuma nan na da tambaya ne akan misali mutum ya zo ya sallan isha. Ya samu raka'a biyu. To malam, idan ya tashi kawo raka'a biyu na ƙarshe, shin zai karanta Fatiha da sura bayyane ne ko kuma ya za yi?
Duka zai iya yi, zai iya yin Fatiha da sura a bayyane, zai kuma iya yin Fatiha a sirrance kawai. In yi haka yayi bina'i ko yayi qada'i, amma dai an fi so ya Fatiha a sirrancen kawai. Amma in yayi karatun Fatiha da sura a bayyane, ya ɗauki tafarkin qada'i. Idan kuma yayi karatun sura, abin nan, sura kaɗai a ɓoye har kawai biyun ƙarshe na ishan da ya samu bai samu ba, to yayi bina'i, ko bina'in kuma ya fi qada'i ƙarfi. Eh. Alo? Wa alaikum salam. Waye daga ina? Wane ne daga ina? Wa alaikum salam. Alo?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Jamilu ne daga Katsina.
Ok, Jamilu, ka dawo?
Ya, na dawo malam.
To me ya faru, Malam Jamilu?
Malam, tambaya ce gare ni.
Na'am.
Na ce misali mutumin da ya misali a ce ya yi zina da matan aure. Kuma daga baya ya zo ya tuba. Sai a cewa ake wai za a je ya nema lafiyar mijin kafin Allah ya sa.
Eh, to ai ka san dama shi sabo hawa hawa ne. Kamar yadda shi ita zina hawa hawa ce, akwai yi da mahaifiya, akwai yi da ya, akwai yi da ƴar uwa, akwai yi da mata aure, akwai yi da bazawara, akwai yi da budurwa, akwai yi da karama, akwai kowanne irin sabansa daban. Wani ɗaya ne amma sai an ninka shi sau 10.
Haka ne wannan.
To kaga shi ne hatsarinsa dama, musamman da mata aure, tunda akwai amana wani akai.
Haka ne. To yanzu malam, tambaya, shin dole dan mutum ya nema yafiyar mijin?
To ai kaga mijin wani ka gaya masa fa rigima za a yi, kashe kashe ma za a yi.
Malam, me kake ganin mafita?
To ai shine mafita kawai ka je ka nemi gafarar Allah. Ka san ka gaya mijin ka ce kana neman gafararsa ga abin da kai, wani ai ba zai yafe ma ba, sai abubuwa da yawa su taso.
Haka ne.
Shine. To yayi kyau. Alo, wannan ne na ƙarshe. Salamu alaikum, wane ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Bana daga Gumi ne, jihar Zamfara.
Gumi ina?
Eh, Zamfara, daga Zamfara, eh, Gumi lawa kalman ba.
Ok, Gumi a Zamfara take?
Eh.
To kai me sunanka?
Kan kala sunana Honorable Junaid Malami.
Honorable
Junaid Malami.
Junaidu Malami. To Malam Junaidu, Honorable, muna ji.
To kan kala tambaya ce da rediyo Allah, ina neman ƙarin bayani akan abin nan kasaru.
Akan?
Kasaru.
Ok, akan ƙasar, eh, ina ji mana.
Na yi tafiya tun ranar Lahadi. Daga kuma zuwa Gusau, babban birnin jihar mu.
Na gane.
Da kuma har yanzu da gaskiya na kusa ban koma ba.
Eh, wani abu ya tare ka.
Eh, to na lissafa na kwana Lahadi, na kwana Litinin, na kwana Talata. Ba dai Talata nake kwana 3. Ga ni har yau Alhamis kuma. Zan iya cin ƙasar koko dai ba kwana 3 zan yi ita.
Da niyyar kwana nawa ka zo?
Gaskiya malam, da niyyar kwana 3 na zo.
To yanzu kuma sai gashi ya wuce haka.
Ga ni har na kai Alhamis. Eh.
Eh, to kaga da malamai sun ce idan abin da ya tare ka yasa baka koma ba, abu ne da baka shirya shi ba. Baka shirya shi ba, dama kwana 4 ne ake so ka yanke. To kuma sai ya zama yanzu abin da kake son ka gama din bai gamu ba, kuma kai baka riga ka yanke iya kwanakin da za ka yi ba.
Eh, gaskiya.
To wannan zai sa ka
Insha Allah zan koma gobe Juma'a.
Yau wato wannan zai sa kai ta yin ƙasar har zuwa lokacin da zaka bar gari, in kai kadai zaka yi sallah ko da matafiya. In zaka yi buje mutanen gari kuma sai ka cika.
To.
Ka zama kenan mai ƙasar mai cikawa. In zaka bi mutanen gari ka cika, in kai kadai zaka yi sallah sai kai kasaru.
To har yanzu da kira ji ƙasar malam kenan.
Shine nace maka ai tunda baka yanke kwanakin da zaka yi sun haura 4 ba a farko. To ka gane? To wannan fatawar da Malikiya suka ce mutum ya yi niyyar kwana 4 a guri zai cika sallah. To kaga kai kwana 3 kai niyya, kuma sai gashi kwanakin sun yi ta karuwa har sun kai wajen 5 ko 6. To kaga zaka ci gaba da yin kasaru har zuwa lokacin da zaka yanke zama ko kuma ka yanke tafiya. Da ka yanke zama shikenan kaga kasaru ta ƙare. Da ka yanke tafiya kaga kasaru tana nan.
To ya
Eh, insha Allah.
Ina godiya.
To yayi kyau, masha Allah. To lokaci yayi, a yi haƙuri jama'a, ana ta shigowa. Nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Kada a manta cewa mun yi magana ne akan abubuwa guda 10 da suke kyautata alaƙar mutum da Allah. Sannan kuma muka yi nasiha akan abubuwa guda 7 da ake yi a cikin harkar siyasa da kuma harkar mulki waɗanda suke da hatsari. Su ne zubar da jini da cin mutunci da lalata dukiyar jama'a. Su ne dima'akum wa amwalukum wa aradakum. Sannan muka yi magana akan wasu halaye guda 4 da manzon Allah ya hana mu, ya hana malamai waɗannan halayen, ya hana 'yan kasuwa, ya hana dukkan musulmi kada su yi ƙarya, kada su ci amana, kada su saba alkawari, kada su yaudara. To kuma waɗannan abubuwan guda 4 an fi samun su a siyasa. Waɗancan ukun ma an fi samun su a siyasa, da zubar da jini, da ƙage, da cin mutunci, da kuma lalata dukiyar jama'a. To da haka muke kira ga duk musulmi da yake siyasa da duk mutumin arziki da yake siyasa a kowace jam'iyya kake, ka dubi girman Allah, ka kiyaye kanka daga waɗannan abubuwa guda 7. Saboda ko ka yi su a duniya a matsayin siyasa ta halatta maka, in ka je gaban Allah zaka ɗanɗana kuɗa ka, dan Allah ya haramta waɗannan abubuwa guda 7.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.